Cikin mutanen da suke nan, kowa ya maimaita lissafi ɗaya da ya riƙe na sakannin nan, to ƙarshe yana ga sai dai a yanke kawunan mutane. Saka ilimi ne wanda an bautu masa domin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Da manya-manyan malamai da suka halarci wannan waje, musamman a wannan babban gari mai tarihi mai tarin albarka, garin Jingir. Duk da na ji kamar ban iya faɗin garin daidai ba ko? Jangere ne ko Jingir? Jingir ko Jangere? To masha Allah. Haka ne daidai ko? To alhamdulillah. Yau gashi cikin yardan Allah madaukakin sarki ga mu a wannan gari mai albarka, garin Jingir. Ba don komai ba sai domin mu gabatar da maulidin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin mamaki dandazo nake gani na masoya manzon Allah iya ganinka, kamar yadda aka faɗi, birni da ƙauye, yara da manya, a wannan lokaci kowa ya gagara bacci, ba don komai ba sai domin ya nuna shi masoyin Annabi Muhammadu. Mu ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. A lokacin da yanzu mun rasa idan mu bacci, wanda har jariri na goyi saboda ya samu albarkan iyaye, wa man intama bi zawi sa'adati yas'adi, idan shi biyu yana nishaɗi yana farin ciki dan kawai ana ce Annabi Muhammadu. Wani a wannan lokacin yau ba zai iya baccin ba kuma wallahi bakin ciki yake yi, saboda in ka ce Annabi Muhammadu wanda ya kaman ka tsokane shi. To mu gode wa Allah mu da in an ce Annabi muna jin daɗi. Soyayya ba ƙarya ba ne yan uwa, soyayya babba ne, soyayya mai girma ne. Domin ina gaya mana soyayya yanda ake cin abinci ka ji ɗanɗano, in ka sha ruwa salam kakan ji salam, in an zuba gishiri a ruwa in ka sha za ka ji kalan gishiri gishiri, in an zuba siga a ruwa za ka ji kalan siga siga, in abinci ne duk test ɗin nan. To haka soyayyar manzon Allah, idan akwai son Annabi a cikin zuciyarka, za ka na jin test ɗin soyayyar a cikin zantuttukan mutane da ayyukansu. Shi yasa manzo Allah yake gaba da kansa yace za ka ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasulan. Manzo Allah yace wannan ya ɗanɗana ƙamshin imani, ya ɗanɗana zaƙin imani. Aka ce ya Rasulullahi, waye ya ɗanɗana daɗin imani? Manzo Allah ya ce gashi nan, duk wanda ya yarda Allah shine ubangijinsa, duk wanda ya yarda shi musulmi ne, musulunci ita ce addininsa, haka kuma wanda ya yarda Annabi Muhammadu manzo ne, babban manzo, annabi ne, babban annabi. Idan mutum ya yarda da wani guda uku, to zai na jin yana ɗanɗana imani. A lokacin da wani bai jin daɗin komai, bai jin santin komai, in ana manzon Allah ya ga kawai yana mamakin mu, muna nishaɗi, muna dariya, har ma kaga ana zikiri, kaga mutum ya gigice ya ɗimauce, wani ma kaga mashin ne ya sake ta yana tafiya akan hanya, haka ga sai gaban babban moto zai buga sannan ya dawo, wallahi bai san yana yi ba. Ɗanɗana ya ɗanɗana ne. Shi ne Maulana Shehu Ibrahim yake cewa yalumuna ni jahlan wa aikantu anna man tajarra'a min sharri ma zuttuhu sabba ala annani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba. Yace na yarda makiya Annabi Muhammadu ku faɗi duk abin da kuka so ku kira ni shi Ibrahim, kan ku raga mini. In kun so ku ce mushriki sunana ne, in kun so ku ce kafiri, duk yadda kuka ga dama, in kun so ku ce mun masoyin Annabi, dama kuke faɗi. Amma na sani ya lumuna ni jahlan, kuna zargina ne a jahilci, ba ku san me nake kai ba ne za ku ke zargina. Wa aiqantu anna man tajarra'a min ishari ma zuttuhu sabba. Ina da yaƙini duk wanda a cikin ku yake suka na dan ya ga na ɗiwautu cikin son manzon Allah, Yana ce mun kamba ma annabi, kun kai shi yanda bai kai ba, kun girmama annabi, yaya za ku ce ya san gaibu, yaya za ku ce da a roƙi annabi, yaya za ku ce za a nemi taimakon annabi, yaya za ku ce a yi maulidi wa annabi, yaya za ku ce ko ni annabi annabi, ko minku annabi, babu wani abu sai annabi, ɗan addinin annabi. To addinin wa muke dama? Addinin annabi. Ya ce to wa'aikantu anna man tajarra'a min mishari ma zuktuhu sabba. Duk wa'innan masu surutu suna zagin mu, suna cin mutuncin mu. Shubrayan ya ce ina da yaƙini da za a ɗauko 1/10 na abin da na kurɓe na shanye na zauna gau, to su in an ba su 1/10 duk wanda ya sha sai ya haukace, duk wanda ya sha. Kuma wallahi ba wasa ba ne. Annabi ne kawai a cikin halittar Allah wanda idan ka ɗanɗane shi kake jin zaɗinsa, kake jin garɗinsa, za ka manta rayuwanka. Manzon Allah ne wanda idan kana jin daɗinsa kake jin garɗinsa, za ka manta iyayenka, za ka manta gidanku, ka manta garinku. Wannan sai sayyidina Rasulullahi shi kaɗai Allah ya yi wa haka. Allah bai yi ma kowa wannan ba sai annabi Muhammad. Ashe ba abin mamaki ba ne yau an gan mu a cikin annabi mun ɗimauce, mun haukace, mun gigice, mun susuce, da an ce abu kaɗan mu ce manzan Allah. Ba mu san komai ba sai annabi Muhammad. Manzan Allah ya ce mana daɗin imanin maka ɗanɗana maka ce. Wani in ka ce Muhammadun Rasulullah, wallahi ba ta rai zai. Allah ba ta rai zai. Kuma idan kuna ganin ina faɗin maganar nan da wasa ne, wanda ka juya ka kowa ya kalli na kusa da shi, wanda baka gan shi ba a wajen maulidi gobe in ka gan shi ka ce salamu alaikum, a gaisa ka ce Muhammadun Rasulullah. Kada dai ku yi haka dan gobe za a faɗa a garin nan. Wallahi da gaske ne. A'a, wai ina gaya muku cewa akwai wanda in ka gaya mai sunan manzo Allah, he he rungume ka da faɗa. Akwai zakirin da aka yi shi a Bauchi ana ce mishi zakiru Allahu. Kowa ya san zakiru Allahu, Allah ya gafarta masa. Zakiru Allahu ɗan garin Balif ne. Ya zauna ya sha zikiri sai ta kai ga cewa ya zama zikiri. Domin zakiru ko bacci yake kai ya ce Allahu, ko bacci yake. Ya je shiga makaranta yana NCE. A NCE nan sai ana cikin lecture kai sai ce Allahu. To abin ya zama masa jiki. Sai sabon lecturer ya zo musu, shi kuma lecturer ni na san shi ya sani, amma lecturer kuma sai aka dace shi ba masoyin annabi ba ne. Shikenan lecturer na rubutu sai ji an ce Allahu, sai shiru. Can yana rubutu yana rubutu sai an ce Allahu. Shi ba ma san da yi ba zakiru in da ka danne shi wannan dai kalman Allahu har an ma ba a gane sunan shi kawai in kana so ka san sunan ka ce zakiru Allahu, sunan shi kenan. Ba kowa ya san sunansa ba sai da zunzurutun zikiri. Makarancin Alkur'ani ne, mai zikirin Allah ne, masoyin manzan Allah ne. Abin mamaki, wannan mutumin sai ya fusata kawai ya juyo. Waye yake ce Allahu ne? Ce Allahu, sake maimaita. Don shi maganarsa kenan, maganarsa kenan. Ko magana kake yi kai in ka ji daɗi ba kana ikon Allah ko kai da yawa, to shi in ya ji daɗi Allahu zai ce, in yi fushi ma Allahu zai ce, shi kawai Allahu kawai. Zakiri ya sake Allahu, sai ce a'a, sai ce to kar ka sake, sai sake Allahu. Dan amsar kenan, shi amsar shi kenan Allahu. Sai ce wannan wani mahaukaci ne, ya sake ce Allahu. Sai ce to ya fita, ya fita ajin. Aka bar da shi ya zauna a waje. Yana zaune ana cikin lakta, shi na waje amma ya ce Allahu. Ba a fasawa malam, an fara ba a fasawa, an fara ne ai kawai. Har kabari da Allahu za mu tafi.
Allah raya mu akan zikiri ka kashe mu muna cikin zikiri. Raya mu akan zikiri ka kashe mu muna cikin. Allah raya mu kan zikiri ka kashe mu muna cikin zikiri. Ka kashe mu muna cikin zikiri. Wannan zakiru yana cikin wannan yanayin. Sai malamin ya juyo ya ce, wannan abin yana yi min ne don ya gani ɗan ƙungiya ne. Sai suka ce masa a'a wallahi zakiru halinsa ne haka. Shi ko kai arne ne haka zai ma. Ya ce to shikenan kula da shi aji. Haka aka bashi da halinsa. In dai an zauna shi dai Allahu ɗin nan. Kuma in kana tare da shi dole sai ka tuna Allah. Dole ne sai ka tuna Allah. Har Allah ya masa rasuwa, ya rasu na Allahu Allahu, haka ya tafi yana kiran Allah. Mu gode wa Allah da wannan. Manzo Allah ya ce duk wanda kaga ya ɗanɗani zaƙin Allah to shine wanda ya samu wa'innan sufofi guda uku. Dole ne mutum ya samu wannan sufofi, dan malamai sun ce almahabbatu salasun, shi soyayya abu guda uku ne. Duk wanda yake ce maka ina son annabi ko ina son Allah, kai ko budurwa ne ka auna shi kaga bayi da wannan sufofi ukun, ƙarya yake miki, bayi son ki. Kai ma in ka ji ana ziga ka ana ce musu yawanci kaga baka da wannan sufofin, ƙarya kake baka son ta. Balle kuma ana maganan san manzon Allah. Wannan sufofi da ake buƙata shine na farko a mahallin soyayya. Abu na farko shine magananka. Ana son in dai kai masoyin masoyi ne, to jullu kalamika dhikruhu, duk magananka za a ji kawai maganansa ne. Shi yasa da mun haɗa ku zance ya manzon Allah, ya ƙaunar Annabi Muhammadu. Dan kasuwa ma in haɗu ya kasuwa ko Allahu akbar, ko bai laifi ba, amma dai abin da ke ransa ne ta yi wa yana ce kasuwan nan ya faɗo zai faɗi mutu. Amma wanda ke ce annabi ta iya yana faɗin annabin zai mutu. Shi yasa dukkanin mu gaisuwan mu annabi. Na biyu shine fikirka fikirhu, tunaninka zai zamto kullum tunaninka a kansa ne. Sannan kuma amaluka ba'atu, aikinka shine kana yin abin da zai ji daɗi ne yadda. Wannan abu guda uku su ne abin da ake fara auna mutum akan soyayya. Bakinka me yake faɗi? Domin shi mataki na farko ne, don baki na iya cewa ina son ka amma ƙarya yake yi. Amma idan ƙwaƙwalwa ya ɗauka ya zamto bayan ina son ka kuma ya zamo ƙwaƙwalwa kullum tunani yake a kanka. Shi yasa idan soyayya ta ratsa mutum yana da mata, in kai wasa wata ran he tashi da kira sunan matansa sai kira sunan budurwarsa. Kamar na ji ka ce wance, ah ya haƙuri, eh tunaninsa ne haka yake. Shi yasa Maulana Shibra ya ce jullu fikri fil ma'ali Ahmad al-Jamil Nawali innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali. Yace duk tunanin mu mun kare shi akan Annabi Muhammad. Idan muna da ilimi mun tara ilimin mun cika shi cikin manzon Allah. In har muna da wani baiwa ne ko kasuwanci duka mun ɗauka mun ce a yi cikin Annabi Muhammadu. Ba mu da wani abin da mu za mu zo wai mu ƙara wani baiwan mu da gwaninta akan wani abu Annabi Muhammadu ba. Ba mu da wannan lokacin. Ahmadu Jammal Nawali innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali. In na kwanta ma manzon Allah, in na tashi ina zaga gari Annabi Muhammadu, ina na fito annabi, ina zan je annabi, ina kake annabi, me ka sayar annabi, me ka saya kawai annabi kawai. Duk abin da muka taɓa manzon Allah. Wannan shine hakikanin soyayya. Shi yasa na farko kenan ya zamo ka tara wannan ɗabi'a ɗin. Na biyu ya zamto tunaninka annabi. Na uku kuma amaluka da'atuhu. Idan soyayyan ta ratsa ka ta hura ka, sai zamto kuma duk aikinka shine biyayyan wanda kake so. Wannan wanda kake son Allah Allah kake kayi abin da zai ji daɗi. To a nan kafan wasu suke rawa. Kana da kana son manzon Allah, amma ba ka yin koyi da Annabi Muhammad. An ce maka manzon Allah mai haƙuri ne, amma kai kuma ba ka da haƙuri, hasbanta kake.
Ni fa ba ni da haƙuri kamar mutuwa, ni fa ba ni da. To wannan kuma ana ba ka cika masa Annabi Muhammad. An ce manzon Allah mai kyauta ne, amma ka ce a'a ni nawa nawa ne, naku naku ne, naka naka ne, da shi da abin ne ka. An ce ma'aiki mai girmama na gaba ne, kai kuma rashin kunya ma kowa. Manzon Allah mai biyayya wa iyaye ne, kai kuma kare naka iyaye. Duka irin wayannan abu sai ka ɗauko sufofin manzon Allah sai ka auna su. Shi yasa al-Imam al-Qadi Iyad Ibn Musa al-Yahsubi ya kawo a cikin Ash-Shifa ta'asil ilaha wa kaifa tuzhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ka ce kana son Allah, kai masoyin Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne, amma kuma kullun saban Allah kake yi. Ka riƙe sholisho a hannunka, ka zuka, ka ce na annabi. Anya na annabi kuwa? Anya. Wa kaifa tuzhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u. Wallahi wannan abu ne wanda ba zai kwatantu da gaskiya ba. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. In son ka da gaske ne bin annabi zaka yi, domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Masoyi yana kwaikwayon wanda yake so ne, masoyi sosai. Shi yasa da ka ga a nan garin ta iya yiwa in ka za garin nan akwai Messi a garin, kuma bai taba zuwa ƙofa ta kashi ba, amma ana ce mishi Messi Messi, bai taba ganin shi ba, bai san shi ba. Tsaban soyayya. Akwai Ronaldo, akwai Ronaldinho, akwai Beckham, akwai waye. Kawai ya je kullun rigan shi rigan wannan, tafiya ma ya canza, wani ya koma yana tafiyan Alin Nuhu sosai. Soyayya ce, wai yana son shi ne. Mu mun ga yadda ake soyayya, mun ga yadda ake soyayya. Soyayya ɗin nan ya kai ga cewa mutum ne zaka ga in yana son abu kawai zai na kwaikwayon abin. Shi yasa zaka ga wani ya dage da sa rigar yan ƙwallo, to dan ƙwallon yake so. Zaka ga wani ya dage da kwaikwayon wani dan fim, to dan fim ne yake so. Kar ka ma yaudar kanka, ba ma ya haƙuri, kana son annabi amma dai ga wanda ka fi so. In dai manzon Allah ka fi so, yi koyi da annabi, yi koyi da annabi. Wanda ga dan dambe yake koyi da shi, wani kuma dan kokuwa, haka Allah ya haɗa jinin shi da kokuwa. Yanda ka san wato dan autan kwado ya iya kokuwa, yana kuma son masu kokuwa. Ba laifi ba ne ka zama dan kokuwa, amma da wa kake koyi? Shi annabi a cikin komai zaka iya ganin sa. In kai jarumi ne zaka ga annabi cikin jarumta, kuma ba mai jarumta irin annabi Muhammad. In kai gaye ne, dan sarkin wanka ne, to je ka tambayi labarin yaya kwalisan shugaba yake, wanda in yi wanka mala'iku sai sun kalle shi suna ce kai kyakkyawa ne kai, mala'iku. Wanda in yi shiru kawai yi murmushi da ga mata sun fara faɗi suna mutuwa. Wanda idan har yayi fushi makiya kawai sai fara kashe su da kyau. Makiyi ya tunkaro annabi ya kalle shi kawai da fushi, fushin kawai sai ta masa kyau sai mutu. Wannan sai annabi Muhammadu. To wanne ne kake so? Me kake so kai koyi? In kai celebrity kake so, kana son wanda ya shahara ne ana kallon sa, ka san duk duniya akwai shahararre kamar manzon Allah? Duk duniya. In son wanda ake so kake, to ka zo ka taru da mu mana. Akwai wanda ake so irin Annabi Muhammadu duk duniya? Soyayyan ɗaya daga cikin masoyan annabin aka ɗauko aka saka a mizani, sai ya kifar da soyayyar duniya gaba ɗaya da ake. A auna ma irin sanda sahabbai suke wa annabi, duniya ba za ta ɗauka ba. A auna maka irin bar maganin sahabbai sauko kan tabi'ai, bar maganin tabi'ai sauko tabi'u tabi'ina, bar maganin tabi'u tabi'ina sauko atba'u tabi'ina, sauko salaf khalaf, dawo zamaninmu ka ji shugaban Musa ne Maulana Shehu Ibrahim. Yaya ake nuna annabi soyayya? Yaya ne? Kaga yadda shehu yake mucewa, yake narkewa kawai annabi Muhammad kawai, annabi kawai. Amma kai har yanzu baka ga abin koyi ba, baka ga abin so ba. In an yi magana komi Kai in an yi maganin musu annabi, kai musu annabi, amma kuma baka koyi da annabi. Dan Allah baka tunanin soyayyen kan na akwai rauni? Akwai rauni. Ka ce kai malami ne, sarkin masu wa'azi ne, amma kuma wa'azin kan nan fa baka koyi da annabi Muhammadu. Daga an ce kafirai ne, a'udhu billahi, mushrikai ne, haka ake, haka annabi ke, haka da'awar manzon Allah take. To baka ɗanɗana soyayyar manzon Allah ba ne. Duk jayin da kuka ji muna yi akan maulidi, maulidi bid'a ne, maulidi sunna ne, abu ɗaya aka rasa, soyayyar manzon Allah. Wallahi da akwai soyayyar annabi ba za mu tsaya muna wai ja, wai ni ina ce maka ga dalilin maulidi, ka kuma kana ce mun kai baka yadda ba. Ba hujja. Shi masoyi ka taɓa jin yana cewa kawai ga hujjan abin da zai kyauta masoyinsa? A cikin kunnan nawa ne waɗanda suna ƙin maulidi, amma idan ya zo gidan da 'yan maulidi ne suke aure, sai ka gan shi kawai a filin maulidi, ya ne ai kawai ka bari in aure ta kawai, ai ba komai. Zai zaga maulidi dan ya aure 'yar maulidi, sai ya aure ta, wannan shi shege ne, shi ƙwallon shege ne. An yi wanda shi ɗan maulidin ne, amma kuma zai je cikin makiya maulidin, maulidi ta zo, na gan shi, na ga gemun sarki a aski, ya ke wanka ranar maulidi, ya fito ba ta, na ce aka makalla ce a ni ai kawai ka bari akwai wani magana ba. Sai daga ba wata shekara na gana zagawa, aka ce mai wai ai wancan shekaran ya je neman wasu, suka ce in ka zaga maulidin bana bara mu baka ba. Kuma bai zagan ba kuma suka ki bashi, bai zagan ba kuma suka ki bashi. A haka ne ake so a dinga rayuwa, a haka ake so a nuna, a haka ake so a nuna, a haka ake so a yi rayuwa. Ba haka ake rayuwa ba. Dole in ka ce kana son annabi, to kai koyi da annabi, kai aiki irin na annabi, kai hali irin na annabi. Amma ka ce ni masoyin manzon Allah ne, kana yin abin da ka ga dama, kana yin abin da ka ga dama. Ya tarihin sahabbai, ya sahabbai suke da manzon Allah? Shin sahabbai ɗin nan suna bin ma'aiki ne da baka kawai surutu, ko ko ana koyi da annabi ne? Wannan shine abin da mu muka rasa ga baki ɗaya. Shi yasa manzo Allah ke cewa salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Manzo Allah ya ce abu guda uku duk wanda mutum ya same su ya samu ɗanɗanon imani. Wannan ɗanɗanon imanin shine nake gayyatan mu mu zo mu ɗanɗana, mu ɗanɗana imani. Ɗanɗana imanin na farko manzo Allah yake cewa shine an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Mutum ya zamto yana son Allah, yana son manzan Allah fiye da duk duniya da abin da ke cikinta. Amma duk wanda kaga bai son annabi fiye da duk duniya, to wannan ana maganan imani ne kawai, amma ba mumini ba ne. Ba mumini ba ne, musulmi ne mara daraja a cikin musulmi. Sai ka ji kana son annabi fiye da komai. Ya za a zo a ce za a yi taron maulidin manzon Allah, ka dinga nokewa kana kumfan baki kamar tsohon gaggon biri, sannan kuma da an zo aka ce an kaɗa wa Buhari, ka fito ka ce a kasa a tsare, Allahu akbar, a kasa a tsare jihadi, haka haka annabi faɗa za aka ce, manzon Allah fa ka ce. Duk garuruwan nan mun shaida lokacin da aka yi zaɓen mulkin Buhari, da kasa a tsaron nan da kiɗan nan duk da ustazan aka dinga duka aka yi tare. Kuma har yau in an ce za a yi taron nan da na APC ne ko PDP, wallahi tallahi bayan da ka za ka gani dukkan za ka gan mu halama mu ba za ka gan mu nan. Inda taron nan na kasuwa ne za a yi, ba wanda ya tambaye ka aka kalla me nasi, me sunna, me Allah ya ce, babu. Kawai dai zai ce a wannan ai kasuwa ne za a samu kuɗi, shikenan, hujjan shi kenan. Amma an ce na annabi ya ce a kawo min dalili idan Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar, Allahu akbar, shikenan kai ba za ka yi magana ba. Musulmai su dawo da hankalinsu, zamani ya wuce.
Da za mu yi ta jayayya akan abin da za a yi mana dariya. An kai lokacin da yanzu Kirista don son zaman lafiya zai cire kuɗinsa ya ce wa musulmai ku yi murna da samun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirista zai cire kuɗi ya tara ya ci a zo a ci abinci, ya yadda annabi ya kawo zaman lafiya. Ya yi laifi? Bai yi laifi ba. Mun ga haka ya faru a Akwanga, mun ga haka ya faru a waje daban-daban. Kirista ba ya tara mutane. A ƙasan nan ne wasu suka zagi iyayen manzon Allah. Sai ga Kirista ya fito ya ce, kar bai yadda ba. Duk wanda ya zagi iyayen annabi bai ganin kiman annabi, shi ko ba zai iya zagi iyayen annabi Muhammad. Kirista, pastor, pastor. Kuna tunanin da haka za mu tsira? Da haka ne za mu kai gaci na amana? Me ne wajibinmu a yau? Wajibinmu a yau shine mu yi koyi da annabi cikin da'awarsa, mu yi koyi da annabi wajen kira da al'umma, mu yi koyi da manzon Allah wajen kyautata harshenmu. Amma yau ko da yaushe da an fara magana kai ne sunna, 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 sunna. Amma in an zo aka shinshina ta, ba wani abu, ba komai, ba komai. Kulli yaumin abin da muke kira. Asali musulmai suna haɗe ne a buɗe a Najeriya tun bayan mujaddidi Shehu Usman bin Fodio. Shehu Usman bin Fodio, mujaddidin addini, ya zo ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmin Najeriya. Ana addini iri ɗaya, dukkan mun nan Malikawa ne, dukkanin mun nan asha'ira ne, kuma kowa sufaye ne. Shehu Usman bin Fodio ɗan ɗariƙan Kadiriya ne. Kuma Shehu Usman bin Fodio da kansa ya ba da dama ake ɗariƙar Tijjaniya. Hasali har ɗansa ma ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Yadda kuma Shehu Usman bin Fodio ya zama mujaddidi, haka Sheikh Umar Futi ya zama mujaddidin musulunci a ƙasan Kamaru, ya zama mujaddidin musulunci a yankin ƙasar Nijar, mujaddidin musulunci a yankin ƙasar Senegal. Sai da ya zamto kusan wani irin daula ne ya zamo ya mamaye, kuma Batijjani ne, almajirin Shehu Tijjani. Kuma su suka yi jihadi. Yau ba dan su ba, maybe ma da yanzu irin mu nan duka ma ba a ma musulunci. Amma sun yi wannan aikin. Ana zaune ana addini iri ɗaya, masallaci ɗaya a gari. Aka zo aka ce shikenan ga ƙungiya. Muna ba da dukkanin ƙungiya in ta yi alkhairi. Amma sai aka ce ƙungiya ce, mu je filin ƙwallo mu yi launching ɗin ƙungiya, kuma aka je aka launching ɗinta. Wanda alhamdulillah da dukkan girmama mu ƙungiyar yar mu ce. Ta girme mu lalla shekara 2 ko 3 ko 10 ko Allahu alam. Amma kuskuren da aka yi ɗaya ne. Kuskuren ɗaya ne. Tun da aka ƙirƙiri ƙungiyar nan zuwa yau, akwai wata sunna ɗaya tak da wannan ƙungiyar ta kawo musulunci? Akwai sunna ɗaya tak har yau muna tambaya? Da an yi magana za a ce gemu, kafin wannan ƙungiyar ba gemu? Ba gemu. Mu dai mun tashi mun ga iyayenmu da gemu. Kuma sun haifi ƙungiyar, wasu ma sun yi jika ma da ƙungiyar. Sun yi jika da ƙungiyar. Kuma da gemu wallahi. Sun yi jika da ƙungiyar. Mun tashi, in an yi magana an ce sunna, sunna, sunna. Menene ya fi karatun Alƙur'ani da zikirin Allah? Babban sunnan Annabi Muhammadu shine zikiri. Zikiri shine mafi girman sunnan manzon Allah. An tambayi Sayyidina Aisha, hadisin al-Imam al-Bukhari, an khuluqi sayyidina Rasulillah. Menene ɗabi'an Annabi? Tace kana khuluquhul Qur'an. Tace ɗabi'an manzon Allah Alƙur'ani ne. A wani ruwayan kuma tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyani.
Ko da yaushe annabi zikiri yake, ko yaushe zaka same shi zikiri yake manzo Allah shine mafi girman sunnan manzo Allah. Yau an kawo sunnan raba mutane, an kawo sunnan zagin mutane, an kawo sunnan sa kiyayya a zuciyar mutane. Kana musulmi, dan uwanka musulmi, makwabcinka musulmi zai ce ba zan ci abincinka ba, ba zan auren maka da ya ba. Kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun yi koyi da Annabi Muhammadu. Idan muka ce za mu yi koyi da manzon Allah, bayan da wani zai kalle ka ya bushe ƙwayan idansa ya ce ma dan bid'a, ba da wannan dalilin, ba da wannan dalilin. Na zo da wasu littafi dan na buga mana misali, saboda da su ake yin kasuwanci. Za ka tashi ka ce Muhammadun Rasulullah, ka kwana kana karanta Alƙur'ani. Yanzu nan ga shehi nan ya tashi karanta mana Alƙur'ani da ruwaya mai daɗi, mahaddacin Alƙur'ani, amma wani yana kallon shi ce dan bid'a ne. In kuma ya ga wani ɗan ƙwallo ya gaji a filin ƙwallo, amma da ya tashi sa wando sai ya sa wandon gajere, hala wandon ɗan gale mai ko kuma dama wandon ƙwallo ne, sai kuma ya ga haɓar shi akwai gem kawai ce ɗan sunna. Ga mahaddacin Alƙur'ani ya zo ya da Alƙur'ani, shi kuma ɗan bid'a. Ku fahimci irin wannan illar da aka yi wa musulunci. An raba kawunan mu, an cinye ƙarfin mu. Shi yasa duk wanda ya kalle mu sai ya raina mu, wannan ya ja mu ta nan ya kashe mu, wannan ya ja mu ta nan ya kashe mu. An yi amfani da 'yan cikin mu. Me ya kamata a yi? Malaman da suke da awon sunna su yi haƙuri su koma su sake karanta menene sunna, ta yadda za su gane cewa sunnan annabi baya raba kan musulmi, sunnan annabi baya zagin musulmi, sunnan annabi yana sa soyayya ne a cikin zukatan musulmi. Ka taɓa ganin mun taro a maulidi muna zagin wani? Me damuwar mu annabi Muhammadu? Tun da kake ka taɓa jin wani mutumin da za a zo a gaya maka sakan da mintinsa sai ka zo gidanmu ka ji rayuwar da yi da sakan da minti da bugun numfashi. Dama an tambaye su menene soyayya, suka ce zikirul mahbubi ala adadin anfasi. Soyayya shine ka ji gwargwadon bugun numfashinka Muhammadu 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 Muhammadu. Numfashinka ya zama bugawan numfashinka bai kai adadin tuna manzon Allah ba. Shi yasa aka ce wata ran shi ce ni bana tuna, bana zikirin annabi, bana tuna manzon Allah. Aka ce shi haka tuna annabi ya ce ai walastu la ansabu. Ni ban manta shi, ban manta shi ba yin tuna shi. A ko kuna manta shi ne ashe dama kaga hifa wai ne kama ɓarawa ya kabe shi da duka kuma. Ai dama ko kuna manta shi, a shi abu ma ai haka ne, alhamdulillah babu manta annabi. Shi bai manta, baya tuna annabi dan bai taɓa manta shi ba. Ba ma tuna manzo Allah. Kullum annabi. Kuma billahi allazi ina ka fito annabi za mu je. Shi yasa muke tafiya kai tsaye, kai tsaye, ba mu jin shayin komai. Sai da tunaninmu kawai duk inda muka tafi annabi na wajen. Kuma wannan ko mun gani ko ba mu gani ba, ko mun sani ko mun sani ba, haka yake. Ka yarda ko baka yarda ba, mun yarda maka kawai shikenan ka kalamu. Kuma wannan shine matafiyan mu. Mu koma ga sunnan manzo Allah. Mu koma mu fahimci menene sunnan annabi. Idan fa aka ce sunnan annabi, ayan nan ne na Alqur'ani, dukkanin sunnan nan ita mana bayani, wanda tana magana akan menene sunnan annabi. Kuma wannan yana da abin da yasa muke kira hatta mu wayanda suke cewa ba sai da hadisan annabi ba, su karanci wannan ayan su fahimce shi. Allah yana gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce hakika laqad kana lakum fi rasulillahi, akwai koyi mai kyau cikin rayuwar Annabi Muhammadu. Ba haka Allah ya gaya mana ba? Akwai koyi mai kyau cikin mene? Rayuwar manzon Allah. Amma Allah sai ce mana waye zai yi koyin a cikin ku, waye zai yi koyin? Sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, shine wanda yake fatan rahmar Allah, shine wanda yake tsoron bala'in ran tashin kiyama.
Shine kuma zakiru wa zakara Allah kathira, wanda da ka ga yana zikri, to shi ake magana. Shi sa Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki harshen mu ya nanata akan zikiri. Duk inda aka haɗu jiniyar shehunan mu shine kuja ana zikiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha, haka zaka ji kawai zikiri. Can ka ji zikiri, nan ma ka ji zikiri. Kuma haka ake yi. To me dalili? Wannan zikirin zai sa zuciyarka yana samun sensu da zai na shinshinan imani. Zuciyanka zai na samun sensu da zai na jin ƙamshin Annabi Muhammadu. Idan an ce annabi zaka ji kaman gashi kana ganin shi. Shi sa ka imoci sabon so, ka gigice, ka manta ƴaƴanka da iyalanka, kawai an ce Annabi Muhammadu. Wani kuma inda a ce manzo Allah sallama, to yana nan a gaban kasuwancinsa. Me yasa ba za mu gode wa Allah ba? Me yasa ba za mu gode ba? Shin yanda wannan suke da awa haka annabi yake yi? Allah ya gaya mana udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Annabi in za ka yi kira, ka yi kira zuwa ga Ubangijinka bil hikmati, da hikima, ka kyautata, wal mau'izati al hasanati, sannan kuma da wa'azi mai kyau. In ji fa Allah aka yi ga manzo Allah. Mutumin da ya zo ya ce maka ɗan bid'a, mushriki, kafiri, shin ya maka wa'azi mai kyau? Yanzu in la ilaha illallah ya kazo ka ce maka kafiri mushriki, ka yi wa'azi mai kyau? Wal mau'izati Allah ya ce hasanati. Qul ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Annabi Muhammadu ya kasance da irin kyan ɗabi'an annabi da jawo mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan ɗauki mutum taɓararren mutum, manzo Allah mai da shi mafi salaha a cikin duniya. Wata rana wani sahabi ne ya zo gaban annabi, balarabin ƙauye. Balarabin ƙauye ne yana zuwa kawai sai a gaban annabi. Annabi a cikin jama'a ya fi wannan adadin yawa. Don kun san aka ce annabi na nan da rai, kuna tunanin Makka za ta ɗauke mu? Madina za ta ɗauke mu? To ai duniya ma ba za ta ɗauke mu ba. A in ban da yake Allah ya ce ayi ladabi kawai, mu ladabin. Ai he mun je yanda muka je. Nan Alhajar al-Aswad in ka je zaka ga ana so ka ɗau numfashinka. Kawai annabi ne ya shafa, ya ce a shafa. Muke ta shafawa. Dutse ne fa. Manzo Allah zai wuce kawai ya sa hannu ya shafa dutsen, ya shafa mai albarka. Sannan manzo Allah ya ɗauki dutsen tun kafin annabta, manzo Allah ya saka aka manna ya sa da hannunsa. To wannan albarkan ne kawai muke zuwa inda wuce a shafa, wasu suka mutu don shafan wannan wajen. To idan annabi ne a wajen. Amma da ka ga mutum sama da mutum 4,000 suna zaune a gaban manzo Allah. 4,000, 10,000. Da ka ga mutum 12,000. Amma sai ga shi manzo Allah yana tafiya. Manzo Allah ya zo nan, balarabin ne ya tashi a gaban annabi. Kawai ya zo gaban annabi ya tsaya ya ce, ya Rasulallah. Annabi ya ce na'am. Ya ce izalli bizina ya Rasulallah. Ya ce annabi na zo ne ka bin izini ni kawai in je in yi zina. Kai ka san cewa a wannan zamanin za a ce aran ma matso kusa matso kusa ja mai zafi. Khalidina fiha, haka da ka ji aya Qur'ani yanzu nan kuma a ja a kai kautan jahannam. Bayan nan a jefe kama baka yi laifin ba. To mu ga muna zaune la ilaha illallah muke cewa ba fa cewa muka yi maganar sahabin nan fa cewa yau manzo Allah na zo ne kaman izini zan je ne izini. Sahabbai suka tashi, wani yana kai kai, wani yana kai, kowa da maganar da yake faɗi. Manzo Allah ya ce kai ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru. Yana gaban likita ne ba. Ga likita, kai me naka? In ka ji majinyaci na kuka, ka bashi likita ya yi me dai. Manzo Allah ya ce matso kusa mana, zo ko? Shikenan.
Da ya zo annabi ya ce zauna. Ya zauna kusa da annabi, annabi ya ce me kace? Bai ji tsoro ya sake maimaita. Ni fa ina so fa a mun izini ne zan je ne zina. Wa annabi yake faɗa fa? Manzo Allah sai murmushi ya ce a tarda an azana lin nasi, shin ka yarda na yi izini wa mutane su je su yi zina da mahaifiyarka? Ya ce mahaifiyata? Annabi ya ce a'a kai ba mahaifiyata ba annabi, ba mahaifiyata. Manzo Allah ya ce to za ka yarda na yi izini wa mutane su je su kama ‘yarka su yi zina da ita? Ya ce ‘yata? Eh, ‘yata ban da ‘yata ba dai ita ba ka. Shin za ka yarda na izini a yi da gwaggwanniyarka ko yafan diyarka ko kuma a yi duk da ‘yar uwanka? Ya ce manzo Allah ba wa'in nan ba. Annabi ya ce to wa haka zan nasu la yardauna, haka ya mutane ma ba za su yarda ba. Wanda za ka je ka yi zina da ita, in ma ta zama ‘yar wani, in ma uwar wani, in ma matan wani, in ma kuma gwaggwanniyar wani ko wani makamancin haka. Sai shiru ya sun kai da kai. Manzo Allah sai daga hannu. Sai ce Allahumma ighfir zambahu, annabi sai sa kirjinsa. Allahumma ighfir zambahu wa tahhir qalbahu. Yace ya Allah ka yafe masa duk zunubinsa. Ya Allah ka tsarkake masa duk zuciyarsa. Ya Allah ka tsarkake shi daga dukkanin datti. Yace manzon Allah bai daga hannunsa a zuciyana ba sai da na ji wani sanyin imani ya ratsa ni, ba na iya son ɗaga kai kalli mace. Tun daga nan ba ma ya iya ɗaga kai kalli mata saboda ƙarfin kunyan da annabi ya cusa cikin zuciyar shi. Wannan fa ana magana fa mutumin da ya fito na fito ne. Sahabi ya zo gaban manzon Allah, ya zo gaban annabi, ya yi ce, ya tsaya gaban annabi, ya ce ya Rasulullahi a bani. Shi kuma annabi kullum bayarwa yake. In ya ce a bani, annabi bayarwa yake. Kullum rayuwarsa annabi bani ne. Ranar sai ya zauna sai ya ce annabi bani. Manzo Allah kuma babu a wani lokaci. Amma shi fa bai taɓa ce babu ko babu. Don ma babun babu. Kawai dai ba in dai an ce za a ɗauko za a ɗauko. Manzo Allah sai ce to shikenan. Annabi ya ce masa baka da komai ne a gidanka? Ya ce bani da shi. Me yasa baka da komai? Ya ce ni a gidana fa babu wani abu fa face kawai mayafi ne da nawa da na matana. Manzo Allah ya ce to ka je ka ɗauko ba komai. Ya ce bayan shi a gidana babu komai sai kwano ɗaya da muke cin abinci a ciki. Annabi ya ce to je ka ɗauko mu. Ya ɗauko tsohon kwano ya kawo manzo Allah. Manzo Allah ya riƙe kwanon haka, sahabbai suna gani, ya riƙe haka. Annabi sai ce man yashtari minni, ku sahabbai wa zai sai kwanon da nake a cikin ku? Sai wannan sahabi ya ce ni ne, ni ne, ni ne, kowa dinga daga hannu yana ce ni zan saya. Domin yanzu ba kwanon sahabi ba, sunanta kwanon annabi. A ce maka ga kwanon annabi. Wannan fa kwanon yanzu ba kwanon sahabi ba, sunanta kwanon annabi. Gado za a yi wannan kwano. Wannan sahabin ya ce annabi ni zan sai ta kaza, wannan ya ce ni zan sai ta kaza, annabi ya ce yayi haka. Manzo Allah ya ce wa mai dirhami biyu kawo, ya kawo. Manzo Allah ya ce ka ɗauki ɗaya ka je ka siyo kwano, ka ɗauki ɗaya kuma ka je ka siyo gatari ka zo. Ɗaya ya je saya ya kai gidan, ɗaya ya zo da gatari. Manzo Allah ya sake ɗaukan kuɗi ya ce masa ka je ka a saka mata ruwan gatarin. Tun da ka saya, ya ce daga yau zuwa kwana 10 ba na son ka sake dawowa na yi sallah. Ka tafi jeji. Ya ce wallahi a wannan kwana 10 sai da Allah ya masa arzikin da yana ciyar da mutum 10. Kuma faskare ya tafi jeji zai je saro ya kawai sayar. Kawai duk abin da ya gaishe sai a saya da kuɗi don annabi ya tallata shi daga yau duk wanda yake nema abin zai ce a wani ai kai ne kake zuwa jeji zai kawo mana. Baya bukatan wajen da shi layi ake neman shi. Ka duba yadda annabi yake Kawwana mutane a ɗabi'ance, ya kawwana ka a rayuwance, ya gyara ma rayuwa, ya gyara ma zuciya. Shi yasa bai ce ya Rasulullahi ausini ya Rasulullahi, hadisi al-Imam Bukhari wanda Abu Hurairah ya rawaita. Annabi kaman wasiya, manzo Allah ya ce masa la tagdab, kada kai fushi. Ya sake da kaman wasiya, annabi ya ce la tagdab. Kai ya dawo ya je ya zo ya je zo, annabi ya ce kada kai fushi, kada kai fushi, kada kai fushi. Amma yanzu malami ba bai yi fushi ba, yana shan shayi mai zafi ko kuma ruwa mai sanyi, in ya koɗa ya ce arna ne, a sake jan aya sake ce mushrikai ne, ɗan bid'a ne. Kuma wanda yake faɗan nan fa musulmi ne fa, ko kirista ne kace masa arne, ai baka kyauta ba. Balle me la ilaha illallah. Mu kun muna la ilaha illallah, ka ga mana wannan sunan. Waye halatta maka kira wani musulmi da kafiri? Waye halatta maka? Sahabban manzo Allah, annabi ya faɗa, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ma ahaduhuma. Manzo Allah ya ce biha ahaduhuma, hadisin Abu Hurairah ne shi Imam Bukhari ya rawaita. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kalli musulmi ya ce masa kafiri, to take ɗayan su ya zama kafiri. Take idan wannan kalman kafirci ta samu kaya cewa la ilaha illallah, to shi kuwa za ta je ta murɗa shi da la ilaha illallah shi. To shi kuma yana kallon ka ya ce maka kafiri, yana kallon ka ya ce maka mushriki. Mushriki ya fi kafiri, kuma kana la ilaha illallah. Sahabi ne Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ya kai ga ana masa kirari da cewa shi Saifullahi al-Maslul, takwabin Allah ne zararre. Mun san irin rawar ganin da Khalid ya taka a gazwatu Mu'ta. Khalid, manzan Allah ya tura komandodi, ya tura cewa Abdullahi ibn Rawaha, ya tura Zaid ibn Harith, Zaid ibn Thabit kai, ya tura ɗaya daga cikin ƴan uwansa shine Imam Ja'far ibn Abi Talib. Manzan Allah ya ce idan har Abdullahi ibn Rawaha ya yi shahada, sai Ja'far ibn Abi Talib, sai Zaid ibn Thabit. Tunda annabi yake tura rundunar yaƙi yan uwa, bai taɓa tura rundunar yaƙi ya ce wai wani zai shahada a kwamanda na sai wani sai wani ba. Amma wannan ranar annabi duka sai da ya sanar da duniya za su tafi. Domin ya tura su ne su 2,000 su je su yaƙi mutum 60,000. A wani ruwa ma mutum 80,000. Amma ya yi izini. Kawai ya ce za a tafi. Ya ce kwamanda na farko kai ne Abdullahi ibn Rawaha. Idan an maka kai shahada, to Jafar ibn Abi Talib. Idan ya shahada, to sayyidina Abdullahi ibn Rawaha. Ko kuma sayyidina Zaid ibn Thabit. Kuma manzon Allah yana zaune a yanda yake, sun yi tafiya ya kai kilomita kusan kace kilomita 1,000 ko kilomita 500. Manzon Allah yana zaune daga yanda yake, sai manzon Allah ya ce Allahu Akbar, Abdullahi ibn Rawaha ya yi shahada. Ya daga yanda yake. Ashe Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta, ya watsar da dabino, yana he aljanna, na fara jin kanshin aljanna. Kajin da sabbai suke jin kanshin aljanna. Za ka ba man iman kenan. Wanda ya samu annabi sai fara jin kanshi, ya hurgar da dabino, yana cin dabino ne kawai ya ce kai ina yanzu lokacin aljanna muke ji. Ya shiga aka fara kara kaina, aka sare shi, aka kashe shi. Ya kafin ya faɗi ya hurga tuta, sai na Jafar ibn Abi Talib kanin manzon Allah, wani Imam Ali ya kama tuta, ya shiga yana yaƙi, yayi nan yayi nan, sai da ta kai ga sai na Jafar an sara hannunsa na dama, ya riƙe, aka sake sara hannu na hagu, ya haɗa tutar da dungulmi ya tare da kafa suka sare kafafuwansa. Amma sahabin annabi ne, jarumi ne, jinin manzon Allah ne albaiti, bai iya daddara ba sai da ya kama tutar nan ya kafa ta ƙasa, ba zai yadda kalmar manzon Allah. Manzon Allah na zaune ya ce Allahu akbar, Jafar ya yi shahada. A nan ne aka fara samun zaman makoki. Manzon Allah ya ce ku je gidan Jafar a kai abinci, Jafar iyalansa ba za su yi abinci sai da damuwan da yake ciki.
Aka dinga zuwa ana gaida annabi, ana kuma gaida iyalansa. Aka zo na uku, shi Abdullahi ibn Rawaha, Zaid ibn Thabit. Shi ma Zaid ibn Thabit ya ɗauka tuta aka kashe shi. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, Zaid ibn Thabit shi ma yayi shahada. Annabi ya ce to yanzu kuma za ta tafi takwabin zuwa ga wanda Allah yake so. To wanda ya ɗauka na huɗu shine Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ɗin nan wani irin gwarzon mayaƙi ne, dan Walid ibn Mughira. Shi kuma Khalid ibn Walid ɗin nan shine ya fasa rundunar sahabbai a lokacin yaƙin Uhud, har aka kashe mutum 70 ɗin, domin shi wani irin wani bala'in yaƙi ya iya, yana iya yaƙi a doki biyu ba sirdi. Zai hau doki da ba sirdi, doki biyu zai kaɗa su kuma yana tafiya. Idan ka taho ta nan ya tsalle a wannan doki ya koma wancan, kuma ya tafi da kai, ya sake dawowa wannan ya tafi da wannan. Amma shi ya karɓa wannan kwamandan, kuma hira suka yi nasara ya dawo gida. Suka yi nasara ya dawo gida. Kuma shi ne mafi girman kwamandan da ya dinga tura musulunci duk yadda kuke jin nan, har ta fasa kasan Iraki, Iran, duk ta dinga ta tahowa har aka samu ƙarƙashin sa wasu jaruman suka taho ta nan Afirka. Duk Amurka sai na Umar, duk Khalid ibn Walid ne. Amma a rayuwar annabin ya yi wannan alkhairin, sai gashi kuma an tura shi Bani Khuzaima. Manzo Allah ya tura su su je wajen Bani Khuzaima. Sai na afwan Khalid ibn Walid ana ce mishi Saifullah al-Maslul. Amma ya je shi ya musu sallama ba su amsa ba. A wani ruwaya ma ya tsaya da asbahi ya ji ba a yi kabbarar sallah ba. Ya ce ku sauko, suka sauko. Wani ruwaya suka ce ba za su sauko ba. Ko musulmai ne? Suka ƙi su amsa masa, suka ba shi amsa daban. Yasa aka kama su. Da aka kama su sai sun suka ce su musulmai ne. Aka ce ya jira zuwa lokacin sallah ya ji ba a yi kiran sallah ba. Kawai sai umarni ya ce duk wanda suke riƙe da wa'innan bayin su kashe su. Take wasu suka fara kakkashe su. Aka dawo gida, wasu sahabbai suka ce yau mun ji wasu sun ce su musulmai ne, amma Khalid ya ce a kashe su, muka mun shiga uku. Ana dawo gida suka ga manzo Allah. Manzo Allah ya miƙe tsaye ya ce ya Allah, ina barranta ba hannuna akan abin da Khalid bin Walid, ba hannuna. Ran kiyama kada ka tambaye ni laifinsa ne. Wannan fa sahabin annabi ne fa, me riƙe takwabin da take kai musulunci, ya kashe wasu wanda ba su bayyana mai musulunci ba, amma dai sun faɗa da bakinsu kawai ba sallah ba. Mu a cikinmu nawa ne wanda suka shekara 80, nawa ne wanda suka shekara 100 suna sallah, suna zakka, suna azumi, suna aikin haji, mahaddata Qur'ani. Amma kana nan kana ce musu arna ne, arna ne, mushrikai ne, kafirai ne. Sahabi na biyu shi ne ake ce mishi hibbu rasulillahi, Ibnu hibbi rasulillah. Sunan shi fa title ɗinsa daban ne, ana ce mishi masoyin annabi, ɗan masoyin annabi. Shi ma sunan shi ba kenan. Yanda manzon Allah yake ɗaukar sayyidina Hussein ya riƙe shi, haka shi ma annabi yake ɗaukansa ya riƙe shi, domin annabi ya taɓa mai da babansa da. Domin ɗan shi ne wanda kaɗai duk sahabban annabi babansa ne kawai Allah ya kira Qur'ani. Falamma qada zaidun minha watran zawwajnakaha. Amma ɗan sannan sai gashi nan yau ya tafi yaƙi, yaƙi ake ana yaƙi, sai kawai sai wani abin mamaki ya faru. Ana ce mishi Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid ɗin nan kuma shine ƙarshen kwamandan annabi a duniya. Shine ƙarshen kwamandan yaƙi da annabi ya tura a duniya. Amma abin da zai baku mamaki, yaƙi aka fita da shi, sai ya ga wani arne sai kashe mutane ke, sai ce a'a, in ka matso kusa da shi sai ce la ilaha illallah, sai kuma ce da tsarin mutane. Sai ce a ni kan ba zan barka ba. Ya tasa shi yana la ilaha illallah, ya ce ka kashe mutane kana la ilaha illallah, shi ma ya sare shi.
Kawai yaƙi sai ba yadda ka san sahabbai su aka kashe gaba ɗaya, kowa ya saranda yaƙi. Suka ce kai, abinda Usama nan yayi mu ba mu gane ba. Yana la ilaha illallah ya kashe shi. Ana zuwa ga annabi suka ce Rasulullahi, yau fa abun ban tsoro ya faru. Wani mutumin yana la ilaha illallah, Usama ya kashe shi. Annabi ya tashi ya ce ina Usama, ina Usama. Idan manzon Allah sallama ya yi fushi, sahabbai in suna so annabi ya sauka shi ake turawa, da yawan magana manzon Allah annabi ya murmushi. Shikenan. In kana neman alfarma da ka ce Usama ya je ga annabi, da ya faɗa annabi shi ya yi dariya ya ce ya yi. Amma ranan annabi ya ce ina yake, aka masa neman wanted, ya zo gaban manzon Allah. Yana zuwa annabi ya ce masa Usama, a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah. Ashe za ka iya kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce ya Rasulullah, ya faɗe ta ne dan ya ga takobi ya ji tsoro. Annabi ya ce a'a, ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah, ba la ilaha illallah ba ne, in ya faɗa yana sara mutane. Kina ni ma da na ɗauka takobi zan sare shi sai ya ce mun la ilaha illallah, shine ni magana ya faɗa dan tsoro ne na sare shi. Annabi ya ce halla shaqaqta qalba, me yasa kafin ka kashe shi ka tsaga zuciyarsa ka iya ganin ƙarya ko gaskiya? Waye taɓa zaga zuciyarmu? Waye taɓa zaga zuciyarmu mu da muke son manzon Allah? Kuma ka ɗaga zaka gani? Jini kawai zaka gani. Dan idan ka bai ganin komai. In ji ma da ce dai ka ce gani. Ba abin da zaka gani. Ba abin da zaka gani. Ashe manzon Allah yana cewa babu wannan hanyar. Wanda ya ce la ilaha illallah ka ce masa kafiri ko mushriki, to kana kan hadari. To abin da wannan ƙungiyar ta dinga yi kenan. A ce ma musulmi kafiri, a ce musulmi mushriki, a ce musulmi dan bid'a. Ka san me dan bid'a kuwa? Dan bid'an nan fa yau in aka ɗauko ta'arifin bid'a da ma'anan kullu bid'atin dalala kullu dalalatin finnar, to duk garin nan yan bid'a ne. Kaf garin nan yan bid'a ne. Kuma in wani ya isa ya ce min shi dan sunna ne, na ba shi dama kafin na so kai zo ya tabbatar min shi dan sunna ne. Duk garin nan kowa dan bid'a ne. Ƙarami da babba, tsoho da yaro, duk jingir kowa dan bid'a ne. Me yasa? Shi Usman bin Fodi ya ce yana daga cikin bid'a. Babu tishu mara ya kama ni sosai. Shi Usman bin Fodi yake cewa yana daga cikin bid'a mai mafi girma shine a kawo maka kofin ruwa jog ka sha ruwa da shi, bid'a ne. Domin a zamanin manzo Allah ba haka ake ba. Kofi ɗaya za a bayar ka sha, ka miƙa wannan shi ma ya sha, wannan ma ya sha, ya sha. In koyi da annabi kake yi daga yanzu in ka sha sai dai ka samu wanda da a shasha ne, ba wai kai kaɗai ka ɗauka ka sha ba. Amma yanzu ko shayin nan da ake bayarwa ba mutum biyu ba ne suke sha, mutum ɗaya ne yake sha. Sai suna Aisha ta ce daga cikin bid'a da aka fara yi bayan annabi shine tankaɗe abinci. Shi annabi haka yake ci. Da yi magana aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Kuma ita ce kadai hadisin da kawai aka riƙe. Mutum zai yi wata 5 na wa'azi da wannan hadisin. Yanzu gobe wannan hadisin sai yara sun sake haddace. Da yi magana annabi ba, annabi ba. Wa ya ga ma maulidi maza Allah bai ba. Annabi ya yi maulidi. Kafin annabi ma Allah ne ya maulidi. Maulidi da ma'anar maulidi har yau ba mu yi maulidin da Allah ya ba har gobe. Wannan taron da muka yi kwan fitila nawa ne a nan gaba ki da. Shi Allah gaba ɗaya taurari ya saukar gaba ɗaya suka haska duniya. Ba su fika Allah ya kunna ba, duk dabbobin da suke garin Makka da Allah buɗe bakin su ku yi magana. Wata walat bushral hawatifi an kan wulid al-mustafa wa haqqal hanaw man li hawa annaha hamalat ahmada wa annaha bi nufasa. Ba mu aka tara ba, mu yuyu gaba ɗaya mun kai dubu nawa. Mala'iku ne wanda suke cikin as-samawatil ula dukka suka ɗauko suka dawo ƙasa.
As-samawatul ulya sun sauko sun zo ƙasa suna murna suna cewa an haifi Annabi Muhammadu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sun sauko suna murna da samun manzo Allah. Ba irin wannan labulan Allah ya zuba. Dibaji da alhariri daga gidan aljanna aka sauke su. Wa sai tuna amin. Haske sai da ya toshi bango daga bangon duniya zuwa bangon duniya. Duk Allah yana yi ne dan farin ciki da samun manzo Allah. Shi yasa bata haifi jini ba, bata haifi jariri ba, ta haifi haske ne. Amma mu mun tsaya nan ana ta jayayya da mu akan abin da ba haka ba. Sai kuma mutum ya ce akwai annabi bai ba. Yanzu abu nawa ne annabi bai ba? Har da ya zamto rashin hujja a wajen ƴan uwa. Wai mutum ya zo ya same ka ya ce, akar makallahu, kai kana yin ɗariƙa ne? Eh, to kawo min hujjan ɗariƙa. Sai ka ce ai Allah ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la askanahum ma'an ghadaqa. Kuma ya ji an ce a ɗariƙati din fa. Kuma iko Allah ya ta zama izu uku ne ba ta da yawa. Linaftinahum fi. Sai ce kai to wannan ai ɗariƙati aka ce, amma ai akwai illa ɗariƙa jahannama. Ha? To kai ne kana naka ɗariƙa jahannama, ni na ala ɗariƙati. Ko? Tunda ni da ka tambaye ni ga wanda na kawo. To amma dan Allah har yanzu ba mu da wayan da in ka tambaye ni zan tambaye ka kafin da baka amsa. Question by question ba da malam, kai ba ɗan Najeriya ba ne? Wai an ce wai ya sauka a jirgi ne, wai ce wai nan ne nan kasan an ce fa idan kai tambaya kafin a baka amsa sai an tambaye ka ce wai ga maka. Ka ji question by question ɗin kenan. Lokacin da ka tambaye ni a ina ne aka ce ai ɗariƙa, ni dan yi ma shiru sai in ce maka a'a, yanda aka ce ai izala mana, ai ka san izala ne, yanda aka ce ai izala na aka ce ai ɗariƙa. Domin abin da yasa na san kai ba malami ba ne kenan. In ka tafi ka je ka ja masa aya da hujja da hadisi, sai ku jima kuna ɓata lokaci. Kawai ya maka hukunci irin yanda ya wa kansa ba, kar ka damu da ya ce maka kai musulmi ne kai kaza ne, ba zai taɓa faɗa ba. Amma tun da yana son ya san yadda aka yi ɗariƙa, ya je ya nemo yadda aka yi izala. Ana faɗin wani malamanmu na da masu hikima irin malaman zauren nan ne. Aka samu wasu suka shirya wai suna so su zo su kore shi a cikin almajiransa. Yana zaune kawai sai ya ji karatu ya sauka ƙofar gidan shi. Ana ta karanta Qur'ani a moto. Sai ya gane jiniya ne, ya ce a'a to sai tashi shi gida. Me ya faru ku je ku tambaya aka ce an zo a yi muƙabala da kai. Ka san an gara hanshi. Suna tunanin iya Izziya ya karanta, ba san ya karanta Izziya kuma ya karanta karanta. Ai ya dawo kawai ya zo da takalmin shi. Sai ne mai takalmi kamar na bayan gida na ɗan ɗiɗɗiga. An ce ko kura ne ko ɗiga ne dai oho dai irin dai kaga takalmi ba kyan gani haka ya taho da shi kawai ma Noah Ahmad ya taho. Zai shiga ya zauna suka ce a akar makalla ka ji takalmi na ya ce a in aje takalmi a ƙofar. Haka a zamanin annabi aka ce yan izala sun sace takalmi wani tare. Wani ya ce da ka ji sharri wa da ma akwai izala a zamanin annabi. Sai ce a ashe ma babu izala ma a zamanin annabi ma ku zo ku bata mun lokaci ku tashi ku tafi kawai shikenan. Babu buƙatar mu yi magana ashe ma babu izala ma a zamanin annabi ma ku zo. Akwai malamai amma na kan ɗan ba da dama na minti 2 zuwa 3, amma astaghfirullah ni maulidi na so na karanta mana tarihin annabi da ɗabi'un manzo Allah da halayen annabi, amma kuma sai zama ƴan uwa da yawa suna ta magana kasancewar ana ce bid'a bid'a ɗin nan, bid'a bid'a. Duk ina so in baku logic ne, ku daina ma ma malami ya zo, in wani ya hura sifika kuma hura sifika, ba kuma zagi, mu musulmi ba mu zagi. Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi menene? Fasikanci ne. Yanzu abun ban mamaki, yanda fa suke zagin mu haka suke zagin junansu. Hasada yayi yawa. Kwanan nan Abin bakin ciki a garin nan, mu dai a garin mu kwanan nan, abinda in na gani ina mamaki, hassada ya shiga zuciyar malamai. Yanzu in banda hassada, an samu yaron da wato ana ran Malam Abdulrahman dan Malam Mansur Isa ne, yaron nan irin cin mutuncinsa da aka yi kwanan nan dan kawai ya yi aure, auren ana ganin kamar ya yi kyau, ya yi trending, akan wannan abin hassada ya kama wasu. Kuma wanda hassada ne ya kama wasu ma ba ma fa 'yan ɗariƙa ba ne. Kar ka ce wai hassada ko ƙiyayya ne ko gaba ne, ba ma 'yan ɗariƙa ba ne. Mu muna mai Allah san barka. Sai na ga wasu wai su ne kuma abokan iyayensa, wasu ma da Allah gobe huɗubansu a kansa za su tashi. Me dalili? Wai an ga hoton shi da matan shi yana gyara mata ɗankwali. Daga mai ce wannan yaron bai samu tarbiyya ba, wannan yaron ɗan iska ne, wannan yaron shaiɗani ne, kowa da abin da yake faɗi. Kuma in kaga mutum na magana ganin shi ustazi ne, kai da ka ga fuskar sa ka san mahasadi ne. Yaron nan ya haddace Alƙur'ani, ya je yi gasa na duniya, ya ci gasan. Dukkanin masu zagin sannan wallahi babu wanda a cikinsu ya hau mimbari a wannan lokacin yana murna ga wane yaron nan Abdulrahman dan Malam Mansur Isa Yelwa ya yi ƙoƙari ya ci gasa. Mutumin da ya je ci gasan Alƙur'ani a duniya ya yi na biyu ko na uku, baka mai murna ba, sai ka samu kuskuren shi ɗaya kawai ya yi hoto ne da matansa yana gyara mata ɗan kwali matarsa, amma sai hasada kawai ta motsa.
Malam, matansu ce shi.
Matan shi ne kai.
Ba matansu ba ne.
Don Allah fa ku ji. Yanzu mukaddar wannan abin kuskure ne. Yanzu kuskuren nan ɗaya, wannan kuskuren ya kai girman haddar Alƙur'ani. Wannan kuskuren, ku duba irin yadda mutanen nan suke hukunci wa mutum. Za ka iya yin alkhairi miliyan 1, amma in suka ga da wani alama na kuskure ɗaya wanda ba a gan shi ba, shi za su zo suna jawa suna ce ku zo ku ga abin da ya yi. Wannan alkhairan duka sun rushe shi ba. Shi yasa zaka kwana 1000 kana karanta Alƙur'ani 1000, amma da yaran ka zai ce tab dan bid'a ne. Ai ya kamata ka raga mana ko da cewa ƴaƴanku sun yi karatu a hannunmu, kuma kun yi karatu ne a hannun iyayenmu. Sai ku je ku fahimci wani fahimta daban, shikenan sai ku yi ta addinin ku, wallahi ba mu su kanku. Kun taɓa jin mu ƴan ɗariƙan Tijjani muna su kan Shi'a? Kun san me yasa? Da mu da Shi'a a gidanmu duka ɗaya ne? Muna da bambanci. Muna da bambanci. Wasu muna da bambanci mai tsanani tsakaninmu da su, wasu muna da bambanci wanda yake daidai. Me yasa ba mu taɓa su, ba ruwanmu da su, ba su zage mu? Kuma ba sun fito sun zage sahabban Annabi ba. Amma duk wanda a cikin su ya fito ya zage sahabi, mukan yi mai 90-20. Saboda ba mu yadda ba. Wanda ya ce ko ba ruwan shi, mu ba ruwan mu. Kuma ƴan ƙara ƴan Qur'aniyun ba ma fitowa mu soki mutum. Sukan yi addinin su ba ruwan mu. Kirista ma zai addinin sa ba ruwan mu. Kuma Kirista mu zauna da shi lafiya. Kirista sukan ce da addini irin na 'yan ɗariƙan nan ne, wallahi da Najeriya ta ci gaba. Da lokacin kafin ƙungiyoyi su yawa, Kirista ai suna musulunta. Aka kalla ina tunanin kuma kun musuluntar da yawa. Kun musuluntar da yawa. Amma yanzu ana musulunta. Kuma an fidda ku wa za ku shigar? A to. Da gaske wa za ka shigar? Ni na zo ka ce mun bana ciki, to ni kuma zan kira. Mun tashi idan ce yana karantar da mu mahaifinmu, wallahi makwabcinmu shi aikinsa ma gina coci ne, shi da nan yayi kuɗi, mahaukacin mai kuɗi ne ta hanyar gina churches. Yace shi arzikinsa kenan, in ya je gina abin da ake samu da raba ɗan hisra. Amma wallahi in ya zo da moto, wallahi sai dai ya sauka a tura.
Wai muna karatu ba zai wuce mu a moto ba. Kada ku zaci ina gaya muku magana na ban mamaki. Takalmi, bayan ya cire takalmi a sunkuye zai wuce. Sai da girmamawa. Ko menene na rayuwarsa zai kaza in za a yanka a gidansa ba za a yanka ba sai an kira almajiri a gidanmu ya yanka. Kaza. A shi aka mu ne musulman. Ran da wasu suka zo suka ce mu ma duka sun kore mu. A musulunci wai sun kore mu.
Juna.
Ba ku san hadarin da aka mana ba? Ba ku tunanin wannan abun? Ina gaya mana ne don su ma su gane hadarin da suke yi. Su bari, ku bar abin da kuke yi, ku dawo. Yau ƙarami a cikinsu zai fito ya zagi babba, zai kuma zage shi kuma ya zago. Allah ya tsare mu. Saka bid'a yan uwa shine magana da zarrafe. Bid'a, idan an ce bid'a ana nufin abin da aka kirkiro shi a musulunci ba shi da asali. Amma duk abin da yake da asali in an yi shi musulunci yana son shi. Misali yau wani sai ɗauki moto ya kyauta da shi, yana da lada? Idan bai baka ba fa. Amma in kai lada kai ka san da lada ko? Wallahi nan zai shiga janna kai mumini da ganin shi. Me yasa ya samu lada? Akwai sadaka a musulunci. Amma annabi ya yi, annabi ya taɓa kyauta da moto. Duk kyautan da ake faɗi na shugaba ya taɓa ɗaukan moto ya bayar wani. Amma akan ba da motan fita wa'azi, ba raƙumin fita wa'azi. Kuma haka da ja karɓo ta ce wannan sadakatul jariya ne ma iyayena. Yaushe manzon Allah ya yi akar makalla? Mu tambaye ka yaushe annabi? Duk masallatan garin nan ba masallacin sunna. Kaf babu kowane iri, har namu da nasu duka namu ne, mu muka gina abun mu ba tsarin na manzon Allah ba ne. Ka fi annabi san addini? Ba tambayar da ake maka ba kenan. Maulidi ka fi sahabi, in ka zo ka ce maulidi kawai ke canza magana. Mu muna maganar maulidi, shi kuma sai ka maka al-ihtifal bil maulid, kayfiyat al-ihtifal bil maulid. A to shikenan, ga mun yanda suna bakar suka saka wutan nefa, ga mun yanda suna suka saka sifika. In ka ci akar maka Allah to ai wa'innan abubuwan kuma akwai a masallaci, mu ai ba mu ci addini ba ne. To dai muka kawo mana tunda ba addini ba ne. Dai muka kawo. Na tsaya ma mu yi ta wani tattaunawa. Akwai wanda tun ma ni ban yi, ni fa tun da na gane wannan abubuwan, tun ban yi wayo ba. Wani ya zo zai mun wayo na mai.
Zama lafiya.
Zuwa yayi lokacin farko farkon fitinan nan ana wai maganan hoto tun ana kusan 2000 a ce 5 4 kusan shekara 20. Wai ko aka ce wai ai ya ce wai za a tattauna da shi. Na ce akan wai akan hoto. Na zauna ina ta duba littafi, in duba wannan, in duba wannan. Na ga dalilai iya gajiya. Sai ce kai wai wannan ma wani hujja ne zo da shi. Sai ya ce muje. Aka zo aka zauna. Ko za mu yi mukabala akan hoto haramun ne. Ka san ya raina ne. Duk wanda ya maka wannan abin wallahi ya raina kai. Da aka zo ya gama jan hadisan da bai gane ba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu malaikatu baitan fihi kalbun wala sura. Duk gidan da akwai kare ko hoto annabi bai shiga. Nace sura hoto ne? Yace eh. Sura fa. Na mai bayani ana nufin sassaƙen gunki ne. Yace a'a kawai fi kalbin. Sai na ce to ina son tambaye ka. Na ce ni ina son mi caji. In na buɗe jikinka na ga hoto ko a kuɗi ne zan ɗauka. Domin ni ina son hoto. Ni kuma in ka gani a jiki na ka ban mun abuna. Sai ce ha wannan kuɗi ne. Wannan kuɗi ne. Ya za ka kawo maganar kuɗi ana maganar hoto ta. Shi kuɗin ba hoto ne a jikin shi ko za ka ga mai wani suna. Hoto ne. Oke hassada kake mun ni na saka hoton Shehu Ibrahim. Ni ina da shehin shakallo. Wa suratu Ibrahim tabqa Tazakkuran mata abalil maulan ali wa tafakkuran. Oke, ni ina da shehin da ya kamata a kalla, kai ba ka da shi. Shi ya kake so ka mun wayo, ni a ɗauki na a ƙona. Kai kuma ga shehinka kin inna ma ni su Tafawa Balewa, kai kuma ka ɓoye su a aljihu. Sai zaman ta tashi a matsayin cewa wai na ƙi a fahimci juna. To kan irin wani abubuwan dole kuna tunani, ku dinga tunani, ku daina wahalar da kanku wai sai malami ne ya zo. Wa'azi ne irin wannan wa'azin ne ka haddace, ba za ka sha wahala ba. Sai ya gama bayaninsa ka gaya mai kalma ɗaya ka ga ya kama kame kame. Allah ya sauke. Duk wanda ya ce maka to ai mu ba addini muke yi ba, na ga ce musabaka fa, na ga wani malami kwanan nan wai ya ce musabaka mu mun yadda bid'a ne, kuma ku yadda mun bid'a ne kawai, mu mun yadda kuskure muke. To ni ba zan yadda maulidi bid'a ba ne. Abu ɗaya zan tambaye ka yanzu, ka yadda kai dan bid'a ne kenan? Shine karatu. Kar ka damu da hela yadda maulidi bid'a ne, tunda kai ka yadda musabaka bid'a ne, ma'ana kai ma yanzu sunan ka dan bid'a. Shikenan karatun. Wani kuma ya ce maka ai mu ba mu ce musabaka addini ba ne, masu taurin kan kenan. Biya min na ce lada nawa da a samu an yi musabaka. Sun ce ashe musulmi na aikin banza, Qur'ani ma ashe ba addini ba ne. A karanta Qur'ani ka ce ba addini ba ne, kana so ka ridda? A karanta Qur'ani ka ce ba addini ba? Ni ban ce ba an karanta Qur'ani ba addini ba ne. A to musabaka me ake karantawa? Bible ne? Qur'ani. Duk fa maganar su fa hawal ahlami annabi ya ce wawaye ne, wasu su suke maganganu da wauta. To in mutum yayi magana na wawaye, yi kan ciro wautan kamar yar masa ka gani, in za ta mai da shi wawa a fuskar mutane. Kamar yadda na faɗa ga malamai, zan dakata, amma zan ba da daman tambaya uku. Idan an yi su a gurguje a minti uku uku duka zan amsa, sai in sauka. In kowa babu sai mu addu'a. Allah ka yafe mana, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka haɗa wannan taro Allah ya saka musu alkhairi. Albarkan manzo Allah, albarkan alqur'ani. Mai tambaya zai iya daga hannu ko kuma shi wanda yake MC din. Na'am shi. To ai ga speaker. Bismillah. Bismillah, ga speaker, ga speaker. Ga mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shi muna tambaya ne akan zagayen maulidi. Ina aka samu usulinsa kuma meye fa'idarsa a cikin tafiyar ku na 'yan ɗariƙa?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ƙara lafiya.
A babban malami ya tambaya akan zagayen maulidin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko me asalinsa kuma me matsayinsa a tafiyan mu na 'yan ɗariƙa. To abin da nake so in fara faɗi, zagayen maulidi ba na 'yan ɗariƙa ba ne, na masoya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
So zagayen maulidi a fito a yi muzahara. Na san kun san kafin na je, ni fa kafin na je ga hujja na naƙalu bari zo ga aƙalu. Ma'ana kafin in kawo dalili na hujjojin Qur'ani ko hadisi, bari in kawo dalili na hankali. Kun san dai an yi ta zanga-zanga duka da mu ɗin. Banda yanzu da aka zo lokacin Muslim Muslim aka haramta. Amma an yi a lokacin Jonathan ya fi so a ƙirga. Sunansa mene? Muzahara. Me ma'anar muzahara ɗin? Masu zanga-zanga suna abin sama kenan shi ma. Su ma sun fito, fitowa ka yi fito kana yawo, haka dai aka yi da zanga-zanga. Ba Umar a cikin zanga-zanga, ba Usmanu cikin zanga-zanga, ba Aliyu cikin, ba duk wani sahabi. Amma wannan da ke zanga-zangar ta siyasa ce ya halatta. Mu je karatu. A maulidi a fito a yi muzahara, a zaga gari ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne, ina kara nanatawa, ba haramun ba ne. Amma in ka ce ai ana runguman mata, Ai ba a sallah. Sai ce maka a rungumar mata wanda ba muharramai ba haramun. Kaga mun bar maganar muzahara. Mun da maganar rungumar mata. Wannan ba cikin muzahara. Ko? Ca to ai ba a sallah. Kaga mun bar maganar muzahara ba har yanzu mun kuma maganar ba a sallah. To ku fahimce ni, duk wa'innan laifuffukan in mutum ya kawo, to sunan wannan laifin laifi. Amma shin muzahara a zaga gari da nuna murna da samuwar manzon Allah haramun ne? Sai na ce muku ba haramun ba ne. Menene hujja na? Hujja na hadisai ne wanda Sayyidina Abubakar ya rawaita. Akwai hadisin da Sayyidina Anas ibn Malik ya rawaita. Akwai hadisin da Sayyidina Aisha ta rawaita. Akwai hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Mu koma ga hijiran Annabi Muhammad. Manzo Allah ya yi tafiya na kwanaki tukun ya shigo garin Makka, garin Madina kai. Da Annabi ya shigo garin Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Quba, masallacin Quba, kafin nan bayan nan Annabi ya shigo garin Madina. Mu je mu duba hayatu sahaba na al-Imam al-Kandahlawi. Ya kai ga cewa akwai sahabbai 500 da suka zo suka samu manzon Allah a bayan gari, ai a wajen gari, tukun suka shigo Madina tare da Annabi Muhammadu. Kuma abin murna ranar Litinin ne a watan Rabiul Awwal. A watan Rabiul Awwal kuma ranar Litinin. Ba shi ranar mene? Ran Maulidi. Kuma suka shigo garin Madina. Suka shigo Madina, manzon Allah sallama, sahabbai suna ce ilayya ya Rasulullah lana al'udda wal mani'a. Annabi sauka nan gidan, muna da tanadin abinci, muna da ƙarfin da za mu hana wani ya zo ya taɓa ka. Annabi sai ya ce da uha fa innaha ma'amura. Ko bar wannan raƙuman, umarni ake bata yau da ta zaga gari ne. Kuma haka annabi ya sa duk gidan da aka tsara annabi, annabi ya shirya ce fa da uha fa innaha ma'amura. To wani zai ce to ai wannan raƙumi ne ake tura ta. Ko? Ka san an yi magana su hankalin su yana tsaya a iya abin da ka faɗa, amma nasu bai tsaya haka. Kamar yanzu ne magana motar nan kaga ba raƙumi bace, amma mu je magana. Kuna haɗawa da irin wannan da wancan. Ku haɗa da wannan da wancan. Shi ma'aiki an yi maganar raƙumi, kai kuma ka zo kana hawa moto, duk ba ruwanka, mu je karatu. Ce a to ai ni ban ce akwai lada ba, ka hau jirgi ka je aikin haji ba lada. Ka hau jirgi aka ranka Allah ba lada. Mu je magana dai. Abin da yasa nake ka irin wa'innan logic ne na shaiɗan yake kawo musu. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Matsalan da ya faru shine, kuna jina, manzon Allah sallama a rasul malikin arwayarsa ya ce ranan da annabin ya shigo, bari ku ji siffan kaifiyar muzahara shi aka yi. Sahabbai ya ce matan aure har katanga suke hawa. Matan aure. A wani ruwaya ma ya ce kharajat zawatil khidri tu'linu tahni'atan lahu sallallahu alaihi wasallam. Wani ruwayan kuma ya ce kharajat zawatul khidri alal judrani tu'linu tahni'atan lahu sallallahu alaihi wasallam kama kana. Yace matan aure sukan fito, wasu ma har katanga suna hawa, suna murna da zuwan manzan Allah. Me muke ranar zahar? Bakin ciki? Suna abun murna. To abin da ya baku mamaki na biyu, akwai mazaje sahabbai katti masu ƙarfi suna yawo suna Allahu akbar ja'a Muhammad, Allahu akbar ja'a Rasulullah. Wannan shine wa'azinsu, shine zikirinsu ne. Allahu akbar ja'a Muhammad, Allahu akbar ja'a Rasulullah. Suna ta maimaitawa, da haka aka zaga gari da su. Kun ji abin da suke faɗi? Allahu akbar ja'a Muhammad, Allahu akbar ja'a Rasulullah. Na biyu, akwai ‘yan mata kuma su ma da samari, yara kai suna yawo, su ko suna طلع البدر علينا من ثنيات الوضع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير ذا. Haka suke yawo su kuma suna murna suna farin ciki da zuwan annabi. Kuma wayannan yara ne, ba mu a ci ma akwai yara ba. Na ƙarshe su ne 'yan mata. Dan da ce to ai kuna ku 'yan mata ne suna raba akan titi. To su kuma 'yan mata a zamanin manzon Allah sun fito suna cewa nahnu juwarin min banin najjari ya habbaza muhammadin min jari fa habbaza bi sayyidil muhtari wa habbaza bi dhannabi al adnani. Suna cewa mu ne ya rasulullahi 'yan matan nan daga banin najjar, mu ne annabi. 'Yan mata ne kyawawa na sahabbai suna fitowa kuma suna bin annabi. Kai wani ruwa ma annabi kalle su ya ce a tuhibbna ni, wai kan kuna yabo na ɗin nan so na kuke? Sai ka ce wallahi annabi muna son ka ne. Annabi ya ce to ni ma bar in gaya muku, wallahu yashhadu annani la uhibbukunna. Yanda kuka ce kuna so na ne kuke zagawa da ni kuna farin ciki, to Allah ma ya shaida ba mala'ika ba ko wani ɗan adam, ni masoyin ku ne. Bai ce ‘yan bid'a, ‘yan bid'a, ‘yan mata, ‘yan bid'a, yaban su annabi. Kuma haka aka yi ta zaga garin nan, sai da aka zaga garin Madina ka tukun raƙumin ta cika umarni ta je ta tsuguna wajen masallacin Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, nan ne masallaci. Sai ta tashi ta sake zuwa gaba ta tsuguna, annabi ya ce Allahu akbar, nan ne gida. Annabi ya ce a kira masu wannan filin su faɗa su zo za mu saya. Aka ce manzo Allah lokacin ya ce Abubakar ba su. Aka ce marayu ne mun baka. Manzo Allah ya ce akwai kuɗin Abubakar, Abubakar ka ba su. Shi ne a nan yana daga cikin mukamin sai Abubakar ya kai ga manzon Allah dukiyarsa kai dukiyarsa ne, yana tasarrufi da shi kawai saboda Abubakar ɗin Abubakar ne. Allah ka ba mu son manzon Allah. Wannan abin da ya sana kawo muku asali na muzahara na da asali addini, amma ina so in yi jan kunne kuma ga 'yan uwa. Da yawa mukan wuce muzahara a garuruwanmu, muna ganin abin da yake faruwa, muna samun ɓata gari suna shiga. Shekara 2 mun taɓa tashi har sai da muka haɗa da hukuma, muka nemi sojoji, 'yan sanda, civil defense, sai da muka haɗa kalan hukuma guda 5, muka ce muna son ku mana aikin Allah. Muka je wajen gwamnati muka ce ki sa mana hannu, buƙatar mu shine muna son mu ba wa Maulidin Manzon Allah kariya, domin maƙiyanmu suna shigowa suna rawa na fasikanci. Duk da cewa ba za mu ce duka maƙiyanmu ba ne, ba wanda za a ce ba bara gurbi. Kuma ƙarya kake yi don kawai a masallaci ana sallah wani yayi sata ya kace sallar masallacin ya ɓaci. Har wanda ya satan sallar sa nan, har wanda ya sata laifin satarsa yana kansa. Sai haka to ashe dan an fito muzahara, wata wanda la'alla ta je ta makarantar boko, dama ta jima tana a makarantar boko ba ku haramta ba, sai ta zo ta kawo certificate din wajen maulidi. Kawai dai ta zo tana wani certificate, dama ta jima tana a makarantar boko ba ku haramta ba. Ko kuma wani wanda dama ya jima kun yadda da shi da ƴan uwansa suna nan suna yin gaidu a bayan gari, amma yau ya shigo ya ji an ɗanyi shi dai ya yi kama da kiɗa, kuma amma zuciyarsa akwai son annabi, sai ya haɗu da kiɗa da son annabi, sai ya haɗa alheri da sharri. To duk da haka dai ya ɗan fi ku kaɗan, amma illarsa ya yi ɓarna. Saka muna kira ga mutane wajen muzaharar maulidi, wajen ladabi ne. Kai fa kace kana son annabi, kuma da annabi kake tafiya, da annabi kake so, annabi kake ji. Za ka so a ce familin A garin nan a ce kowane family su fito za a ɗauki hotonsu. Kai kuma sai an fito da familin ku kawai sai ka fito a wulaƙance ka sa kayan rikitattun mahaukata. Dan a ce ku familin ku familin matsiyata ne. Amma sai a hidiman manzan Allah ne zaka zo ka ɓata wa jama'an manzan Allah. Mu muna yin maulidi a gidanmu, akwai jikoki kawai sun fi jika 300. Kuma akwai mata in sun fito muzaharan maulidi duk Bauchi bayan da ake taruwa ka ga zubin sunfin mata zir kamar matan da suke fitowa daga zawiyan. Amma kuma rumfa muke kamawa haka a saka daga farkon nan har kusan ƙarshen can. Da su zauna ne sun fi mata 500 ko 1000, amma kuma suna zaune ne kawai suna kallon maulidi. Wanda suke zaga kuma yara ne mata, amma kuma aikin da suke kawai tafiya ne suke suna bin salatin annabi ko wani zikiri ko wani karatun Qur'ani. To mu yi nasiha wa 'ya'yayenmu da matanmu, idan kun fito muzahara ba rawa za ku yi ba. Kasidan nan da ku kunna ta a gida ku yi rawa. Idan dai za a kunna Gwanja a gwangwaje, sai kawai idan an sa fadar bege ne ko kuma wani ɗan dogare ko kuma Rabiu Usman Baba, sai ka ce ba za a ji nishaɗi ba. Amma a yi a gida. Saka dan Allah muna kira, duk abin da kuka san za ku yi ne ba dan annabi ba, kar ka yi. Kuma ka san dai ba za ka yi shaidananci dan annabi ba, dan baya so. Annabi baya son wasa, baya son bai wasa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Tambaya na biyu shikenan na ƙarshe.
Yawwa, akwai wanda su turo da tambaya ne.
Eh, to bari mu ji wannan kafin.
Akwai wanda su turo da tambaya ne. Akwai wanda suka kira suka turo da tambaya ne ba su ji farkon karatun shehi ba. Sun ce me hukuncin musulmin da yake kafirta ɗan uwan shi musulmi mai sallah. Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan. To wannan kan kamar da kuka ji ai mun faɗa ko? Duk musulmin da ya kafirta musulmi mai sallah, idan ya ji ya yi la ilaha illallah ya shiga uku. Ko ba haka ba? Da ka ji ya yi la ilaha illallah kawai shikenan ka shiga uku. Allah ya sauke. Hukuncin shi kenan in ya ji ya yi la ilaha illallah ta koma. Wallahi ta leko ta koma. Da ka ji musulmi ka ce mishi kafiri, ka je na la ilaha illallah, irin mu yanda ni ka mun ja maka. Dan ba ɗaya za mu yi, mun yi 100. Ran juma'a mun yi maka 1000. Wallahi mun yi 1000. Ta yi ta komawa. Ta koma, ta koma, ta koma, ki koma. Allah ya sauke. Allah ka yafe mana.
Ina sallah suke da wuri.
To aka kalla ƙarshen tambayan ka. Daga shi shikenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ba ni tushen
Shehi mun gode, Allah ya saka da alheri na girgiza mana zuciya da aka yi. To tambaya ta da zan yi da yadda za ka rufe ita, tambaya ne akan me yasa ake zikiri kuma ake yin kiɗa. Ya kamata a yi zikirin ba kiɗa ko kuma an ai da kiɗan, me hukuncin kiɗan a cikin zikirin? Assalamu alaikum.
To, maganar zikiri da kiɗa matsala ce ta saɓanin malamai. Kuma an ce saɓanin malamai ba laifi ba ne. Mun san crypto ko? Mun san mining ko? Da Allah malamai ba su yi saɓani ba? Ku fahimce ni, ina so in yi wani magana ne. Wai ina ɗan kawo misali da abin da kowa na yi. Mining ɗin nan da ake ta mainawa. Akwai mining ɗin karnuka an yi su aka kuma lawo, dai an samu kuɗi. Kuma wallahi malamai da yawa sun tafi akan haramun. Abin da ya shafi crypto ɗin nan, da yawa malamai sun tafi damfara ne ma. Kuɗaɗenmu da muke aje a banki da yawa fa haramun ne malamai suka tafi. Sai da kuɗin ruwa ne gaba ɗaya ake ɗan cici. To amma dai wa'innan abubuwa ne wanda malamai sun yi saɓani, wasu sun halatta. To matsalar kiɗa a kankin kansa akwai maganganu a kansa. To amma kuma duk wanda aka yi na farin ciki akwai shi ma ruwaya daga manzon Allah wanda annabi kansa ya ce ilanu hadha nikaha bid-dufufi waj'aluhu fil masajid. Ku bayyana wannan aure da kiɗa a masallaci, ku je ku yi a masallaci kuma a kiɗa. A buga duffu.
To a yau sai mutum ya ce maka to ai duk bakwai aka ce, amma wa'innan kayan kiɗan yau ɗin duk haramun ne. Akar maka Allah, kar ka yi hukunci abin da annabi bai san da shi ba. Hasali ma wannan kayan bige-bigen yau ɗin, wani abin ma yau aka fara ƙirƙirar shi, kalan kiɗansa ma babu a zamanin da. To wa ya haramta? Wa ya haramta? Shi da abin da zaka ce ba a so mutum ya zama kullum aikinsa kiɗa, amma kuma in yaban annabi yake ji ba. Kula mu shaɗar Usman Bauchi an masa tambaya akan kiɗa da yaban annabi. Sai ce ita kiɗa kamar kwalba ce. Idan ka ɗebi giya ka zuba a kwalba, suna wannan kwalban me? Kwalbar Kwalbar jingina mata giyan nan bata zama ba a yi giya a kanta ba, daga nan ta haramta.
Giya.
Amma ya ka ɗebo ya ka zuba Pepsi ko manja, sai a ce indagi, kuma na giya ne. Da yawa indagin daɗin nan na giya ne, wanke shi ake ba sha. Amma kuma ya ce indagi kawai, an manta an canza mai suna. Me yasa? Ya rabu da manja. An wanke mene? Manja. Burkutu fa kunu ne, ya zama kunu ya zama burkutu. Da dawa ake yin shi da gero. To kai haƙuri ɗan uwa, in ka ji mun ji kiɗa mu fa na annabi ne muke. Kawai dai muna kira ga yan uwa kar a zurfafa. Kar a zurfafa, musamman ba kiɗan ba ne haɗarin, wa kake ji a sha'iran. Saboda yanzu da yawa sha'irai sun yi yawa, an maida abin sha'anin celebrity ne kawai. Kowa yana neman sai a hankali. Mu abin da aka gina mu, kafin mu fara majin wani yabo wani kiɗa, sai da muka karanta Badamasi, littafi ne akan yabon manzo Allah. Muka karanta Ɗan Ɗarani, littafi ne akan yabon annabi. Muka zo muka karanta Ishiriniya, littafi ne akan yabon annabi. Muka zo muka karanta Alburda kafin Ishiriniya, littafi ne akan yabon manzo Allah. Muka karanta Hamziya akan yabon manzo Allah, littafi ne shi ma akan yabon manzo Allah. Muka karanta Witriyya, littafi ne akan yabon manzo Allah. Muka karanta Ishiriniya, littafi ne akan yabon annabi. Muka karanta Diwani Gagarabadau, kuma littafi ne akan yabon annabi. Yau ne ka zo muna tahowa, ina sauraron marigayi Fadar Bege. Akwai ɗan uwa shi ya kunna mana. Sai na ce ina so in ji nan ɗin nan. Da ya sa mana Qur'ani, to an ce wai taɓa kiɗa taɓa karatu. Sai muka ce to yanzu tunda mun shigo garin nan mu yi nishaɗi mana. Mu ɗan ji yaban annabi zuciyar mu saki. Sai ce a akwai wani kasidar Fadar Bege. Sai ya sa wajen da yake cewa zauna daidai manzon Allah. Ko? Sai aka sake shiga wani waƙa, sai na sake jin ya sake cewa ka zauna daidai. Sai na yi cycling ɗin wannan kalmar. Na ce shi ka san wannan kalmar kuwa? Na ce a zatin manzon Allah. Wannan kalmar Bahaushe ya gama gwada ka ya ce ma zauna daidai. Na ce amma fa a zatin manzon Allah sai ta mun nauyi ne kuma. Sai na ji kamar in ce zauna daidai, kamar umarni zan iya ga annabi wannan maganan kuwa. Sai ce amma kuma ka san Fadar bai yi fashi yayi ne dan ya ga annabi Muhammad. Amma kalmar ta gagara kuma a ga annabi. Kalmominmu sun gaza wajen mu faɗa wa annabi yabo, sun gaza. Duk kalmar da ka ɗauko don ka bi annabi wallahi sun gaza. In ka ce wa manzo Allah fari, to ba haka aka faɗa ba. Shi ba fari kawai ka ce fari ba fari ba ne. Su ma sahabbai ba su ce mishi al'abiyatu, sai ce masa azharul launi. Kalansan a fili yake, kawai aka suke cewa kalansa mafi kyau, ba a ce masa wai fari, ba a ce mai ja, sai a ce mafi kyau kenan, mafi kyan launi. Idan ka ga fari yayi kyau to mafi kyan shi, in ka ga ja yayi kyau mafi kyan shi. Shekaran jiya muna hira, muna zaune muna tattaunawa.
A dukkanin larabci da aka yi amfani da sifofin annabi, yanda za mu ji shi yana ga mana wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabiru rasulillahi. Kai malam Shubran ya faɗi annabi azajju wa aqna wajhu daha mudawwar wa lihiyatuhu kaffan wa sadru muwassau wa mankibuhu a'zim bihi wa izamuhu tikhamun wa rabbul qaddi daha al-muraffau kaza adudun ablun wa ablun zira'u marhab lahatin wala nuwaru tilmau. Wa'innan kalmomi da kuke ji, adudun ablun wa ablun, kai to kai tsakaninka da Allah kawai wa'innan kalmomin dudun dudun a Hausa kana jin akwai fasaran su? Kaza kana ji fa azujju akana wasu da mutawwar wani ya kafa, kalmomin ma ba a yi amfani da su a larabci don yaban wani ba kafin annabi Muhammadu. Ka duba duk littafin da aka kawo mun wanda aka samanta shi da wannan kafin manzo Allah ba Laraba ma ba su mai amfani da wannan kalmomin ba dan yaban wani. Ashe manzo Allah shi kalmomin shi a larabci ma daban ne. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Kawai shikenan, ku ji kawai. Shi yasa da yawan lokuta ni ina son yaban annabi nakan ɗauki diwani ne na karanta sai in ji daɗi. In ko ba in kan kunna Qur'ani da niyyar ina son ji yaban annabi, sai da in kana jin Qur'ani la ilaha illallah, in dai fa annabi ne a ranka, don wani shi yana jin Qur'ani abin da yake ji me ne kalmomin yake ji, wallahi da gaske ne. Dan akwai wani yaro wai yana karanta Qur'ani wai ya karɓa sunna, yaron nan kawai ga an saka shi a talabijin da ya karatu, ya zo wani wajen ya khuruju ne da ya faɗo, wai yana so wai yayi gunna, wai yayi kalkala. Na ce da yanda ka faɗo haka za ka faɗa. Qur'ani ba wai kalmomin ake so ka ji ba, kana jin khitabu zati, ya Allah yake magana da annabi, ya yake magana da shi. Za ka ji wani irin girma da Allah yake bashi ya fi ƙarfin duniya da abin da ke cikinsa. Subhanallazi asra bi abdi. Wannan kalmar duk abin da za ka faɗa ta wuce ɗan adam ya hararo. Ku ji ba? Subhanallazi asra bi abdihi. Da zan fassara muku, ai ba ko na fassara ma ba za ka gane mun ba, sai dai ka ji mun. Sai da ni ma ba zan iya faɗin abin da ke raina ba. Sai dai kai ma yanzu abin da kake jin fassaran haka za ka ji shi. To amma bari fassara maka, shi Ibrahim ya fassara shi. Sai ya ce fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Ya ce duk wanda wannan annabin bawansa ne to babba ne. Ka ji ba? Duk wanda annabi bawansa ne to babba ne. Shi ne magana. To ma'ana wai ga annabi a gabanka ka kai ka gane girman Allah baka gane ma girman annabi ba. Ka kai. Shi yasa nace muku ni dai wato wannan ne fasaran kawai. To abinda Allah ya ce shine subhanallazi, tsarki ya ƙare, tsarki ya gama cika. Subhanallazi ya gama cika ga wanda asra bi abdihi, girmansa ya kai ya taho da bawansa. Kai, wai Allah ne ɗaukan da yi wa manzan Allah daga nan alamu na al'ashba ya tafi da shi zuwa ga alamu Allah kaifa. To girma ne na Allah yin wannan aikin. Wallahi wallahi yadda ga muku a bar abin anan, a bar abin anan. To in kana jin Qur'ani haka zaka ji. Saka yan uwa ana jin diwani, kuna ƙoƙarin sauraron diwani. In zuciyanka ta kama da diwani, to zaka na faɗin annabi mai baka san me kake faɗi bai ka ji kawai Kana faɗin abu kaza ci kawai bai wanka ne. A'a, narkewa ya a jikinka kake amai. Narkewa ya kake amai. Ka ji alburda, albusiri, hamziya, witriya, ashariya. Masu yabo kuma a saurare su suma Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya ƙara kaifi a harshen su. Da mu da su duka akan haɗari muke. Wallahi annabi kana faɗin sa wani kalma kaɗan, kai da kanka zaka ji kawai ya fi ƙarfin ne fa kawai. Duk abin da kai annabi ya fi wanda komi kace in kace masa shugaba, shi ba shugaba bane, shugaban shugabanni ne. Kuma shi ba kuma shugaban shugabanni bane, mai naɗa shugaban shugabanni ne. Shi ba mai naɗa shugaban shugabanni bane, wanda yake son shi ne shugaban shugabanni. Allah ka yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ya saka muku da alkhairi. Garin Jingir Allah ya ƙara zauna da ita lafiya, ya ƙara masu ya annabi Muhammad. Wata shekara Allah ya sa mu ga to shikenan daga can har can ga baki ɗaya. Wanda suka haɗa wannan taro sun yi hidima sosai, Allah saka musu da alkhairi. Allah kuma ya ƙara tallafa musu baki ɗayansu. Albarkan manzo Allah, albarkan alqur'ani. Yadda muka zo lafiya, Allah ka mana ta goma shi mu koma lafiya. A tare da mu akwai wato ɗan uwana wanda muka ɗauko shi mun taho tare da shi daga Jos, sai dai Miftahu, shi ma yana nan tare da mu a wannan waje. Kuma ban sani ba ko sai dai Miftahu da ka mana jawabi? Da ka mana jawabi? A to ka mana jawabi in malamai suka za ka mana jawabi. Insha Allah Allah ka yafe mana. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a abrar. Mu yi tawassuli da annabi, masu neman aure Allah ya ba su. Masu neman haihuwa Allah ka hore musu. Wanda ta Allah ya kawo da alkhairi. Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya ƙara arziki. Dukkaninmu Allah mana sa dalilin mu ziyarci annabi Muhammad.
Amin.
Allah ya sa muna jin annabi a zuciyarmu. Allah ka sa kada mu bar duniya sai mun gan shi. Ka sa ran da za mu bar duniya yana tare da mu. Allah ka sa yana tare da mu. Allah ka sa za mu gan shi. Allah ka sa za mu kusance shi. Allah ka sa za mu ji shi. Allah ka sa za mu so shi. Ka sa mu so shi, mu so shi, mu so shi. Duk wani mai buƙata Allah ka masa. Allah ka mana tukuici da san manzo Allah. Allah ka buɗe wannan garin, ka buɗe zuciyar matasa baki ɗaya su so annabi. Allah duk makin annabi ka tsine masa.
Amin.
Allah ka shiri masu shiriwa. Duk wanda yake kin annabi Allah ka tsine masa. Ka shiri masu shiriwa. Duk mai son annabi Allah ka so shi. Ko dan wani aƙida ne Allah ka so shi. Allah duk mai son annabi ka so shi. Allah duk mai sukan yayan annabi Allah ba mu ba shi. Koran kiyama kada ka haɗa mu da shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين. الفاتح.
Allahu Akbar.
Haka tsaye.